Duk duniya kowa riga san inda aka yaƙi aka samu zaman lafiya ana samun canje-canje. Wannan su ce muna da mutanen ku kaza, wannan su ce ku mutanen ku kaza, za ku sako mutane kaza, za mu sako mutane kaza. Wannan ta faru a yaƙuƙuka da aka a duniya. In ma ka ɗauki a nan Najeriya, lokacin da aka yi civil war, akwai mutane da yawa da aka saki na ɓangaren su, ɓangaren Najeriya ɗin da ɓangaren su kuma waɗanda suka yi tawaye. Kuma idan ka zo ma nan ɓangaren Boko Haram, shi ma an saki mutane da yawa bisa ga yarjejeniya. Ko yaran Chibok girl da aka sako, da suka sako 'yan Boko Haram ɗin, su ma an saka musu waɗansu, saboda kowa na kama na kowa. To kaga maganan ma a ce ko an yi laifi ko ba a yi laifi ba, ko ya wannan abu yake, idan dai an samu zaman lafiya, to wannan extent ɗin, wannan canje-canjen, a ba da wannan, a ba da wannan, ba sabon abu ba ne ba a tarihin yaƙi da zaman lafiya.
Amma honorable, wasu za su ce ɓangaren yaƙi da ɓangaren Boko Haram ka wannan kamar waɗannan suna da manufa, su ko waɗannan ɓarayi ne kawai, su ɗebi kuɗin mutane su kashe mutane da sauransu. A danganta su da irin waɗancan.
To ai kaga magana ce ta tashin hankali. Ko su waɗanda suna da aƙida ɗin, aƙidar daidai ake yin ta? Ai magana ce ta mutum mutane su ɗauki hukunci a hannunsu. Barawa hukunci a hannun shi ke ɗauka ya ƙwace kawo wani. Shi ma ɗan Boko Haram hukunci a hannun shi ke ɗauka ya kashe wani, dole sai ya bi aƙidar shi. Duka waɗannan abin da suke da ɓarayin da su 'yan Boko Haram yin ba daidai ba ne ba. Sun tahi sun ci karo da shi tsarin mulki na Najeriya, laifi ne. A kuma idan ka kalli nan jihar Katsina, za ka ga cewar shi wannan zaman lahiyar da aka yi, al'umma suka je suka yi alƙawulla tsakaninsu da mutanen nan. Mun yi kaza tsakaninmu, mun yi alƙawalin kaza. So ɗaya da ba haka na aka yi shi daga ruwa sai kuka ba. A'a, akwai matakai da aka ɗauka, wajen matakai 15 ne. Amma bari in fara ma bayan wani. An yi alƙawali tsakanin juna cewa su waɗannan 'yan ta'adda barayin daji da suka tuba sun ce za su sako duk mutanen da ke hannunsu. Yanzu kamar alal misali, a ƙaramar hukumar Safana sun sako mutum 36. Idan ka diba cikin social media za ka ga sun sako mutum 36, mutane su an nuna su. A ƙaramar hukumar Kurfi sun sako mutum 42. A ƙaramar hukumar Sabuwa sun sako mutum 310. A ƙaramar hukumar Faskari sun sako mutum 136. A ƙaramar hukumar Ɗan Musa sun sako mutum 60. A ƙaramar hukumar Malumfashi sun sako mutum 36. A ƙaramar hukumar Musawa sun sako mutum 28. A ƙaramar hukumar Matazu sun sako mutum 33. A ƙaramar hukumar Dutsin-Ma sun sako mutum 62. A ƙaramar hukumar Jibiya sun sako mutum 31. A ƙaramar hukumar Bakori sun sako mutum 125. Wannan abu ne a bayyana, kowa ya gani lokacin da ake social a cikin social media, wanda al'umma suka je suka anso mutanensu daga hannunsu.
To kamar su alƙawuran bai suka masu al'ummai.
Na biyu, an ba da damar cewa su za su iya shigowa kasuwanni domin su zo su sayi kayayyaki, su kuma a saida musu kayayyaki. An yi alkawalin cewa za su iya zuwa asibitoci domin su je su nemi magani, su sha magani, su kuma al'umma su ba su dama su je su kiwon su, su neman su, ba da ɗaukar makami ba za su shigo cikin gari. To kaga yarjejeniyar tana da yawa wadda aka yi tsakanin su da al'umma. Sun sako kusan mutum 1000 a nan jihar nan. So kaga idan ma akwai wajen wannan abin ya faru, ai kaga ita doka, tunda ana magana Ministry of Justice da kuma ana magana High Court, abin da na tabbatar maka da ita kotu ta Najeriya wadda muke da ita ba za ta taɓa wani abin da ya ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya ba. Duk abin da za su yi a kan tsarin doka ta Najeriya ce. Wanda ya ga inda yi abin bai mai daidai ba, akwai damar da zai je ya ɗaukaka ƙara ya ce bai daidai ba. Saboda haka wannan ba sabon abu ba ne ba. Ba wani abu wanda ya
Honorable, kusan mutane damuwar da suke nunawa, sai a ce yan bindigan nan sun kashe mutane da dama, sun yi fyaɗe, sun yi garkuwa da sauransu, sannan kuma sai a ce a zo a sako sun ci banza kenan. Duk da kayan magana sun sako waɗancan mutanen, ai sun kama mutanen ne ba tare da haƙƙinsu ba.
Ina son in jawo ra'ayinka cewa duk inda aka samu tashin hankali wanda ya ja aka ja aka yi magana kisa-kisa, aka yi magana, idan aka zo aka zanna aka yi sulhu, kowane ne ce na da to kai ka ƙara kallon shi mutumin banza, sai in ga a tsarin mizanin addinin musulunci ma ba a yarda da wannan ba. Kahirai waɗanda suka yaƙi da musulmai a lokacin, an je an zanna an yi sasanci da su, an yi yarjejeniya da su, kuma aka wuce wurin aka ci gaba da rayuwa. Rayuwar ɗan adam ɗin ita ta dame mu, waɗanda za mu iya karewa, ba ra'ayin da shi ba daidai ba ne ba. Ai shi sulhu musulunci ya jaddada shi.
Yadda za a yi shi. Kuma mutanen da suka koma ƙasa suka je suka yi abin nan sun yi kowa damun halin da suka samu kansu a ciki. Saboda haka mutane sun yi, Allah ya kawo musu ilhama, sun yi to su waɗannan su 'yan ta'addan na da waɗanda suka tuba suka ce za su zanna lahiya, sun zo sun tinkari mutane sun ce mu 'yan uwan juna ne, mu kashe junanmu, za mu zanna lahiya. An zo an ɗauki matakai kuma suna ta aiki. Ni ina ganin abin da za mu ci gaba da addu'a, Allah ya dawo mu da wannan zaman lafiyar da muke samu. Yanzu an samu zaman lafiya a Jibiya, an samu zaman lafiya a Batsari, an samu zaman lafiya a Safana, an samu zaman lafiya a Ɗan Musa, an samu zaman lafiya a Sabuwa, an samu zaman lafiya a Faskari, an samu zaman lafiya a Ɗandume, an samu zaman lafiya a Bakori, an samu zaman lafiya a Musawa, an samu zaman lafiya a Matazu, an samu zaman lafiya a Kurfi, an samu zaman lafiya a Dutsen Ma da sauran kuma waɗansu wurare. Ni ina ganin a jihar nan abin da ya kamata mu yi godiya ga Allah, mu kuma ci gaba da addu'a, kuma duk abin da zai ƙara kawo mana tashin hankali mu yi ƙoƙari mu yi ma Allah addu'a kada ya kawo mana, kuma kada mu ci gaba da
Honorable, kana bayyana an samu zaman lafiya nan kalin lissafo wasu wurare. So a baya bayan nan kuma jaridun Najeriya wasu sun rawaito cewar kamar hare-haren 'yan bindiga da garkuwa da mutane ya dawo a jihar Katsina. So kuma kana magana an samu zaman lafiya, ba ka ganin kila akwai wuraren da har yanzu akwai matsalolin?
To ai kai ɗan jarida ne, sai ka ce waɗannan ƙananan hukumomin ka tambayi al'ummar su gaya maka. Kuma shi a harkar daman zamantakewa ta rayuwa, ai ba abin da zaka iya samu 100%. Idan ka je Amerika, wadda ta yi kowa wayewa da tsari da ake tunani, a gidan yarin su, wato prison su cike yake da mutane masu laifi. Ba da za a ce kowa ya zama da daidai. Idan ka je Saudiya, inda addinin Musulunci ya kahu, a cikin gidan yarin su prison akwai mutane masu laifi. Ba da za a ce al'umma dama a samu 100% ko ina an zanna lafiya. Dole yau a samu matsala can a warware ta, a samu zaman lafiya can a ji daɗi. Haka dama Allah ya halitta ɗan adam cikin zamantakewar shi. Amma abin da muke so mu nuna a zaman wannan lokaci na kusan shekara guda, cikin yadda Allah ya kawo mana sa'ida, ya kawo mana zaman lafiya a wurare da yawa. Sai mu ci gaba da addu'a, Allah ya tabbatar mana wannan zaman lafiya ya ɗaure.
DW Hausa, Hausa, Hausa.